ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna yammaci na Alhamis, 12 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah shekara 1438, wanda ya daidai da 7 ga watan 6, 2017, da muke tafsiri a wannan gari Garwa, unguwar Shuwari Manu, a masallacin Malam Yahya. Da fatan abin da za mu faɗi, Allah ya sa mu faɗi abin da yake daidai, kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗi. Ina mika gaisuwa gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya mun kwana a cikin Suratul A'raf, aya ta 51. Yau za mu tashi aya ta 52 daidai, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله، يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق، فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل؟ قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
ولقد جئناهم بكتاب, hakika mun zo musu da littafi, wato mushrikan Larabawa da sauran wato al'umma na duniya. Fassalnahu, Allah ya rarraba musu tsakanin gaskiya da ƙarya, haram da halal da sauransu, da abin da Allah ya wata ayoyin da suke magana kan rahma da ayoyin da suke magana kan azaba da irin kamun da Allah zai yi. Allah ya rarrabe musu komai ala ilmin, akan ilimi, hudan da shiriya, wa rahmatan, da rahma gare su, li qaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suka yi imani. Hal yanzuruna, ba abin da suke dako, illa ta'wila, face wato suna jiran zuwan azaba, yawma ya'ti ta'wilahu, ranar da wannan azaba za ta zo musu, yaqulu alladhina nasuhu, waɗanda suka manta da Allah a duniya, min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Za ku ji kan koke, suna koke, suna kuka akan cewa hakika manzanni sun zo mana da gaskiya daga Ubangijinmu. Fa hal lana min shufa'a, yanzu muna da masu ceto, fa yashfa'u lana, su cece mu, aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, ko mu roƙi Allah a dawo da mu duniya mu aikata abin da da ba mu aikata ba. Qad khasiru, hakika sun taɓe, sun asara, khasiru anfusahum, sun tozartar da kawunansu, sun asara akan ayyukansu, Qad khasiru anfusahum, hakika sun tabar da rayukansu, wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Hakika abin da suka kasance suna kirkire kirkire ya fatar da su daga bin wato daga bin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan dangane da abubuwa da suke karantarwa, ayan ke karantarwa. Allah yana cewa wa laqad ji'nahum bi kitabi, ai ahlu Makka, mutanen Makka awwalan su ne farko wanda ayan take magana kan su, masairu na sa'annan sauran gari, sauran mutane na duniya. Allah ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin, hakika mun zo musu da alqur'ani, fassalnahu ala ilmi, bayyanahu ala ilmi, muka yi musu bayanin ilimi minna, daga wurin mu, min ladunni, fa bayyana halalahu wa haramahu. Allah ya ce muka bayyana halal da cikin alqur'ani wa haram, muka bayyana haramin da yake. Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Allah yake cewa halal a bayyane yake kuma haram a bayyane yake, wa bainahuma, tsakanin haram da halal akwai wani abu da ya kira shi shubuha, mushtabahat. Ubangiji annabi yake cewa wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi haram. Mutumin da ya fada cikin shubuha, rikitattun al'amura, hakika ya fada cikin shubuha. Yace kamar karra'i yar'a haula hima, kamar mai kiwo ne da ya zo kan gaba, nan gonan mutum, nan gonan mutum, kayan shuka ya yi kyau, mai gona ya yi shuka, ya yi komi, noma ta yi kyau, shuka sun taso. Sa'an nan sai ka ga wani makiyayi mai kiwon dabbobi ya zo tsakiyar gona da gona yana wucewa da dabbobinsa. Kara'i yar'a haula hima yushaku an yarta'a fi, kaɗan ya afka a cikinsa. Kuma in ya afka shi kenan, dabbobi suna ci, ya aikata haram. Kuma to haka mutumin da yake tsakanin halal da haram akwai wani abu ana kiran shubuha. Shubuha nan rikitattun al'amura. Me rikitattun al'amari? Wato halal abinda zuciyarka tana su da aikata shi ne halal. Haram duk abin da kake jin shakka a kai ko kake jin kunyan aikata shi, wannan shi ne haram. Yau idan mutum zai fara yana zuwa ɗanɗana giya, kuma shin zai kasance a ɓoye, ko ya je wani shan giyan nan yana fako kai a ga ya ga idon sani wanda ya sani. Kuma shin idan kuma fa ya goge fa, sai ka ga cewa shi kam bai damu ba a ga giya, saboda wannan ya riga, saboda ne abin ya riga ya tabbata. Zuciyar nan annabi ke fari son ne, a lokacin da ka aikata zunubi sai a ɗiga maka ɗaya baki, in ka aikata zunubi a ɗiga maka ɗigo baki ɗaya, in ka aikata zunubi a ɗiga maka baki ɗaya, a haka a haka har a wayi gari zuciyarka ta zama baki. Sai ya zama na cewa ba ka kunyan aikata laifi, da kuma kana kunya. To wannan shine haram. Duk abin da ba za ka aikata a gaban jama'a ba kana kunya, ko abin da kake gani abin kunya ne a ganka, wannan shine abin da ya kira haram. Amma halal za ka fito ka aikata, matarka ne za ta je unguwa da dare, za ka raka ta, karuwa ce, ka fara ɗauko karuwai, za ka fara gani, kana ganin gefe-gefe kuma sai wannan shi ne alamar cewa mai duk abin da yake haram za ka yi zuciyarka ba ta gamsu da shi ba, amma abin da yake halal zuciyarka tana maraba da aikata shi. Yanzu ka fahimce ni. Wa wa'duhu wa wa'iduhu, Allah ya yi mana alkawari da aljanna ga mutumin da ya aikata alheri, ya aike mai ya yi mana albishir da aljanna ga mutumin da ya aikata ya shuka kyakkyawa, ya yi mana albishir da aljanna ga mutumin da ya bi umarnin da annabi ya zo da shi, kuma ya yi mana umarnin da aljanna ga mutumin da ya kyautata ma iyaye, ya kyautata ma annabi, ya kyautata ma bayin Allah na gari, ya kasance Allah yake godiya, ya kasance Allah shine madogaransa. Umarnin wa kifasu a cikin Alƙur'ani Allah ya bayyana mana Wato tarihin bayan Allah daban. Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayk. Mu za mu mara kyakkyawan labari, a ɗauko mana labari wa Nuhan in qala li qaumihi, ko bai a ɗauko tarihin annabi Nuh, a ɗauko wa Lutan in qala li qaumihi, wa Hudan wa Shu'aiban, ko bai haka Allah yake kawo wa annabi tarihin mutane daban-daban. Wa yas'alunaka anil ruh qul ruhu min amri rabbi, ko bai an tambaye shi game da Zulkarnaini, annabi ba su labarin Zulkarnaini, ko bai to irin wa'annan abubuwan daban-daban Qur'ani yana ba mu kissan magabata. Allah ya ba wa annabi kissan Fir'auna, yana gaya wa annabi izhab ila fir'auna innahu tagha. Ana nuna wa annabi zai kawo wurin Fir'auna, hakika ya yi girman kai, fa kula lahu, kuna fahimta na? To irin wa'annan abubuwan aka ba mu a labari a ƙarshe ne fa asa fir'aunu rasula, Fir'auna ya saba wa manzo, fa akhadnahu akhdan wabila, dan ya kama shi. Allah ya nuna mana wa amma samudu fa uhliku bi taghiya, wa amma adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakhara alayhi sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma fatara qawma. To irin wa'annan duka Allah ya kawo mana tarihin cikin Qur'ani. Mun ji a inda Allah ya kawo mana tarihin Annabi Nuhu kuma Allah ya ce rabbi wa qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Duk Allah ya kawo mana mai tarihin su. Allah ya kawo mana tarihin matan Fir'auna, ya kawo mana tarihin matan Annabi Lutu, ya kawo mana tarihin matan Annabi Nuhu. Allah yake daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Wannan ba ta Annabi Lutu ba, mata Annabi Lut da mata Annabi Lut. Allah yake cewa kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a dakhirin. Sai Allah ya ba mu misali mata Annabi Lut. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa amali wa najini min al-qawmi adh-dhalimin. Wa inna duka Allah yana kawo mana kissa labari saboda wani labari domin tsorata mu koma ma Allah, wani labari kuma domin mu yi riko da labari domin aikata ayyuka na gari, ayyuka wanda za su kusantar da mu zuwa ga rahamar Allah. Wa mawa'izuhu, kuma sai sa'an nan Allah ya ba mu wasu wa mawa'izuhu, Allah ya mana wa'azi. Fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi domin wa'azi yana amfana ga mu'minai. Fa zakir in nafa'ati dhikra, kai wa'azi inda wa'azi za ta yi amfani. Suna da sai Allah ya cewa mai ainihin shi amfani wa'azi ma, wa'azi da dama ba mu zikra lil mu'minin. Inda muka karanta cikin suratul Araf, Allah yake cewa mai kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi, Allah ya ce wa zikra lil mu'minin, tunatarwa ne ga mu'minai. Kenan Alqur'ani wa'azi ne. Sa'annan wa amsaluhu, da makamancin haka, yana ba da misalai. Ta'wil, an ba da magana ta'wil, ta'wil ma ja'a fil kitabi min wa'di wa wa'id, abin da ya zo na littafi min wa'di, alƙawari. Allah ya ce inna wa'da Allahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. An ce za ka mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu annabi, kai gawa ne, kai matacce ne, su ma matattu ne nan gaba. Shi kenan sai kana gani a ba za ka mutu ba, za ka mutu ba. Yau da gobe kawai sai ga kanan a cikin ne, a cikin kabari, sai ga kanan a gaban mala'ikun azaba. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Allah bai turo muku da manzanni ba ne? Yatluna alaykum ayati, suna karanta muku ayoyin Allah, wa yunzirunakum, suna jan kunne ku, suna gargaɗe ku, bi liqa'i yawmikum hadha, da haduwan ku da irin wannan yini. Qalu bala. A cikin da ba alam ya'tikum nadir, mai wa'azi bai zo muku ba, yana ja muku ne ku ji tsoron Allah, akwai wuta, akwai aljanna. Kuma sai qalu bala qad ja'ana nadir. A cikin suratu abin nan, suratul Balad, la uqsimu bi hadha balad, Allah yake cewa wa hadainahu najdain, muka shiryatar da dan adam hanyoyi guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. In ka so ka bi shirya, in ka so bi. Sa'annan aqibatu ma anzaru bi, ƙarshen abin da Allah, ƙarshen jan kunnen da aka yi wa bayin Allah.
Wa dalla anhum ay zahaba wa lam ya'tabu alayhi. Sai mutum ya tattake kawai yana yin abin da ke gaban shi. Shine a cikin wannan littafin, hal yanzuruna ay ma yanzuruna illa wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilm. Hakika mun zo musu da littafi, fassalnahu, muka rarrabe musu littafin nan, ala ilmin, akan ilimi. Kuna fahimta na? Muka rarrabe musu ko akan ilimi nan. Falam yaqa fihi sahwun wala ghalatun. Allah yake cewa babu sai suka fara cikin mai rafkanuwa kuma cikin wasa, suka kasa yin abin da Allah ya yi, sai suna hada tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah sai ya ce muka rarrabe hudan, muka kawo shiriya wa rahma. Allah ya ce wannan shiriya da rahma ga mu'minai ne. Allah shine zi hidayatu wa rahma. Allah shi ya siffanta kanshi mai shiryatarwa kuma shine mai rahma. Allah yake mai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa man yahdi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ubangiji wayannan duka wanda Allah ya shiryatar ba mu batar da shi, wanda Allah ya batar ba mu shiryatarwa da shi. Kuma ba kai saka shiryar da wanda kake so ba, Allah kaɗai yake da alhakin ya shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayi. Wa qusal mu'minina bil huda wa rahma. Allah sai ya keɓance ayan nan yana rarrabe bayan Allah, yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Mufassal yana rarrabe cewa ai Allah a duniya wanda ya aikata alheri, yayi imani da Allah, yayi imani da littafin Allah, sa'an nan ya mutu akan wannan, Allah zai kasance ne zai kashe shi, Allah zai ɗauki ranshi akan shari'a. Kuna fahimta na? A karɓi ne ranshi a cikin imani, sa'an nan Allah ya lulluɓe shi da rahama. Shine wannan mumini li'annahum ahya'u. Duk mutumin da Allah ya karɓi rayuwar shi a fagen daga, Allah yake za ga mutum ya rasu an karɓi ranshi, kamar yanzu yadda nake wa'azi jiya aka kira ni, ana an kai tsara na tun shekaran jiya, aka neme ni, aka ji aka ja mun kuɗi kaza da kaza da kaza da kaza. Me nake faɗi? Me nake faɗi? Aka ce na zagi mai. Na kira ministoci a nan, amma ba zagin su na yi ba. Na ce uwa na haihuwar ɗa, duk ɗan da ya zo duniya uwa ta haife shi, kuma duk ɗan da ya zo duniya uba ne mahaifi shi. Kuma sai idan ya zama na haka ne, duk yaron da ya zama wani matsayi na minista ko wani abu, idan har ya zama yawa wasu dukiyar mutane ba tare da imani ba, ba tare da kaza ba, duk abin da ya ɗauka na talakawa, iyaye su na da haƙƙi, saboda su ne suka tarbiyyantar da shi akan wannan mummunan aƙida. Idan kuma yaro ya kasance adalci, ya yi gaskiya, ya yi gaskiya, ya yi adalci, ya yi shugabanci na gari, iyayen shi suna da sakayya na alheri saboda irin tarbiyyar da suka mai da yi adalci. Saboda haka iyaye a cikin ƙarƙashin ayan sai Allah yake kullukum ra'in, manzon Allah ya kawo wannan hadisin, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowane mutumin da Allah ya ba shi kiwo, sai Allah ya tambaye shi akan wannan amana. Kenan kai uba, ka yi ƙoƙari ‘ya'yanka su tashi da tarbiyya, ka kula da addinin su da bokon su. A lokacin da yaro ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi da gaskiya, ya tashi da kunya, ya tashi da amana, ya tashi da tauhidi ga addini, sai ka ga cewa yana ma addini gaskiya aiki. Gaskiya ne ko ba ƙarya ba? Idan ka ga yaro ya tashi yana shaye-shaye, yana buguwa, ya kasance dukiya, ya zama ɓarawo da bai, shine shugaba a kamfani, shine shugaba a wani aiki, shine shugaba a wani shago, an ba shi dan ƙarerin shago, kankairi ne ko menene aka ce mai gashi, amma alhali bai da amana. Sai wa wai dukiyar na yana ganin wayo ne. Allah zai tumi wa uba saboda iyaye su gina shi akan wannan mummunan tarbiyya. Shine na zagi manya. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake zamani za ta mutumin da yake riƙe da gaskiya, annabi ya ce wato mutumin da yake riƙe da sunnar Manzon Allah, wato daidai yake gara wanda yake riƙe da rushi na wuta. Kun san rushi ai garwashi ne, ka hura garwashin wuta yayi jajir sai ka riƙe. Annabi ya ce wanda ya riƙe sunna Wallahi gara wani ya riƙe mai rushi na wuta. Wayanda suka kai ƙara na da za su fahimci aya na ɗauka, ayan nan na yi bayani, ayan nan ba komai ba ne abin da Allah ya ce. Zan bar faɗin Allah ne daga zuciya na? Zan bar wa mahalicina ya ce in bar ko mahaifina ne ya ce je ka gaya ma wani kaza can na so in same ya gyara aikin nan kafin na zo. Sai na je sai na ce babana ya ce ka ci gaba da aiki. Na yi ubana adalci? Na yi wa mahaifina adalci? Ka je ka ce ma babana ya ce to in ka ga za ka iya tashi ma to ko wuri ya yi ma ka zauna. Na mai adalci? Maman ka tace je ka yi min kaza, sai ka je ka yi zama, je ka kira min wanka, sai ka je ka zauna. Ne ya na ga ka karo a bako ni kaman a baka kuɗi yanzu na ce ma ga wannan aya, wani mai kuɗi ne ya zo nan don yana maka 12 ka zo laifin shi sai ka tsallaka. Dole ka faɗi abin da Allah ya ce. Allah ya ce kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya kai girman laifi a wurin Allah bawa ya faɗi abin da ba shi ke aikata ba. A ta'muruna nasa bil birri, ku yi wa bayin Allah umarni da kyakkyawa, wa tansawna anfusakum, wa na kawuna, wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi. Kun fahimce ni? Ba komai ba ne, aya ne ya zo, Allah ya yi bayani akan wannan aya, ya saukar da aya. Ni kuma mu ɗin nan abin da muka tadda ne a littafi. Yau a ce shugaban ka ne ya rubuta takarda yake ta cika yi lecture ka karanta, kowa ya ji abin da ke cikin wannan takarda. Sai ka tashi kana karantawa, da ka zo wurin wani abu kuma sai ka ce za ka tsallaka, zai ƙyale ka? Sani da haka littafi na amana ce ta ilimi. Bayan Allah mu karanta littafi, mu fahimci shari'a na musulunci. Ya kai ga cewa yanzu ba dole ne karatun ma sai ka karkata ya je daidai da ra'ayin wasu. Idan ba haka ba bai zai yiwu ba ne. Allah ya ba mu sa'a. Yau da gobe wata rana gaban Allah ke hukunci. Duniya ba inda kowa zai dawo ba ne. Duk mulkinka akwai ranar da wani ne sarki a kanka. Sabida haka a je a ci gaba da zuwa, ba za mu daina tafsiri ba sai dai an ce mana kawai mu daina. Kuma idan aya ta zo ta yi bayani ga laifi, dole mu bayyana laifin. In ka gyara fa man sha'a fal yu'min, Allah ya ce wanda ya ga dama ya bi, wa man sha'a fal yakfur, wanda ya ga dama ya bari. Laifi ne illa tawili. Allah yake cewa wa laqad ji'nahum bi kitabi, hakika mun zo musu da alqur'ani, littafi mai girma, Qur'an azim, fasalnahu ala ilmi, muka rarrabe ilimi tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah yake tabaraka allazi nazzala al-furqana ala 'abdi. Allah yake albarkan Allah ya kai girma, nazzala ala 'abdihi kitab, nazzala tabaraka allazi nazzala, alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi kitaba, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi, da ya saukar da alqur'ani. Me al-furqan? Me rabe tsakanin al-haqq wal batil, mai tantance gaskiya da ƙarya. Allah ya kawo littafi, wannan littafin nan dole ne yanda littafi Allah ya raba gaskiya, ka fitar da gaskiya gefe, ya fitar da ƙarya, ka fitar da ƙarya gefe. Wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya ƙi. Allah ya ce wa ashabu shimali ma ashabu shimali, wa ashabu yamini ma ashabu yamin. In hagu na hagu, masu hagu suna hagu, masu dama na dama. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi. Ko ba haka Allah yake ba? Wasu za a ba su littafi da hannun dama saboda su ne suka yi godiya, suka gode ma Allah. Me godiya ga Allah? Allah ya ba su ido, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su ƙwarin jiki, Allah ya ba su hikima, ya ba su dukiya, ya ba su komi. Sai ya zama na suna gode ma Allah da gabai wurin salloli biyar. Wannan shine godiya. Mutum ya yi maka dukkan wa'annan nima, ya ce ka bauta mai, sa'an nan ka zo kana girman kai. Yau ka fi ƙarfi ka bi littafin Allah, har ma za a ce ga abin da za ka faɗi. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى, sa'an nan shari'a, shari'an nan wa amal kafir fa hum arwatun.
Wato ka sani kafiri dama matacce ne tun kafin ya mutu. Shine sai na Ali karrama Allah wajha yake cewa ka sani cewa al'alimuna malamai, kuna fahimta na, wa in matu wa hum ahya'un, ko da sun mutu rayayyu ne. Kuma sai ya ce wal jahiluna matu qabla mautihi, jahili gawa ne tun kafin mutuwar shi. Ba ku gane fahimtar ba. Malami rayayye ne, kun fahimce, in ya mutu rayayye ne, amma jahili matacce ne tun kafin mutuwar shi, don bai san waye Allah, bai san me yake yi ba, bai yi karatu ba. Saboda haka duk abin da kake mai bai sani ba. Kuma idan ka taba abin da yake kai sai ya tashi ce zai yaki, zai fada. Wannan shi ne. هذا ما تضمنته الآية الأولى، ولقد جئناهم بكتاب فقد استبع الحق تعالى بها إيمان أهل مكة الذين جاءهم بالكتاب المفصل المبين. Allah ya fito da gaskiya wanda cikinta imani ne karara yake bayyana mutanen Makka, wanda aka zo musu da wannan littafin al-mufassal wanda yake bayyana gaskiya da ƙarya, al-mubayyin ya gama bayani komai, amma a zo a bi ne shine ba a bi ba. Kun fahimce ni ba? To wannan ke shi kenan. Ya qulu ta'ala mukhbiran an i'zari ila al-mushrikin. Allah na ba da labari an i'zari irin jinkiri wanda ya mushrikai ya yi musu bayani, ya yi musu bayani, kila ta gani, domin Allah ke cewa wa ma kana Allahu li yuhlikal qura, Allah bai halaka alƙarya hatta ya tabayyana lahum ma yattaqun, sai Allah ya bayyana musu, ya turo musu manzanni. Kun fahimce ni? Allah yake wa ma kunna mu'azzibina a cikin Isra'il, ban kasance muna azabtar da bayi ba hatta na ba'atha rasula, sai mun aiko musu da malami ko manzo ko annabi wanda zai sanar da su abin da Allah yake kitabullah. Idan suka ta karyata shikenan, wa ma ala rasul illa balagul mubin, ba abin da yake kan manzo sai bayyanawa. Ma min hisabihim alayka min shay, kai ba ka iya ɗaukar hukuncin su akan komai, mu ne muke da hukuncin su. Allah ke cewa mu ne masu ƙididdiga. Kuma kin ila mushrikina bi irsali rusul, Allah ya turo musu da manzanni ilaihim gare su bil kitabi da littafi alladhi ja'a bihi rasul, wanda Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo shi, shine alqur'ani. Wa annahu kitabun mufassal mubayyin, shine littafi wanda ya bayani komai a fili. Kitabun uhkimat ayatu, Allah yake littafi ne uhkimat ayatu, dukkan abin da ke cikin hukunci ne na Allah. Ya ka ce ma uhkima, Allah ya hukunta duk abin da ke cikin alqur'ani, kawai bi ne naka, ba za baka da zaɓi. Qur'ani ba bi ne kawai ka sallama rayuwarka, ba wai zaɓi ake buƙata ba, kawai aikatawa ke buƙata. Sun mafasalna, sa'an nan muka rarrabe, muka nuna ga in gaskiya, ga in ƙarya, ga halal, ga haram, ga alƙawura, wanda ya saba kuma shikenan. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji kai na madakata. Fasalnahu ala ilmi ay lil alamina, muka bayyana ilimin da ke cikin littafin gaba ɗaya, ai ala ilmin minna, Allah ya ce wani sani daga wurin mu, bima fasalnahu, abin da muka rarrabe, bi kauli anzalnahu bi ilmihi, Allah ya saukar da alqur'ani nan da sani, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an, ba za ku yi la'akari da abin da Qur'ani ke karantawa ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko kuwa zukatan ku nan an riga an rufe zuciyar ne, la yafqahuna, ba ta gane gaskiya. Allah yake cewa akwai mutane da idan laifin su yi laifi, Allah ya ka ƙyale su, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ka musu wa'azi ba kai musu wa'azi ba, ba za su yi imani ba. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe zuciyar ne, ya sa kwado ya danne.
Wala absarihim ghishawa, Allah ya sa musu yana, gashi suna gani amma ba sa gani, hanya kawai suke gani za su yi, amma ayoyin Allah, rana ya faɗi ya fito ya faɗi, dare ya fito ya wuce, yini ta shigo, dare ta shigo, duhu ta zo, yini ta zo, haka haka, sati ta zagayo, wata ya zagayo, shekara ya zagayo, duk bai sai ka aya ba. Ga damuna, ga rani, ga sanyi, ga bazara, duk bai sai ka ba. To irin wa'annan ne Allah ya ce anzalnahu bi ilmihi, mun saukar da hukuncin nan tafsilan, mun saukar da komai daki daki domin mu yi wa mutane bayani komai, tafsilan li kulli shay, mu rarrabe komai, mu ba ma komai haƙƙin shi da yanayi. Qala Ibn Jarir: kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika haraj. Qur'ani ne mun riga mun saukar maka ya Muhammad, kada ya zama na cikin zuciyarka kana da wani shakka dangane da Alqur'ani. Kun Allah ya ce zalika kitabu la raiba fihi, ga littafi na babu shakka ciki, dukkan shi gaskiya ne, hudan, dukkan Qur'ani shari'a ne, gawa lil muttaqina, waɗanda suke takawa, waɗanda suka mai da al'amarin su ga Allah. Allah yake cewa ولقد جئناهم بكتاب وهذا الذي قاله فيه نظر. Wannan magana akwai abin tunani. Allah yake cewa ولقد جئناكم بكتاب فصلناه, akwai da aka yi na zo muku da littafi mai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To ai sai ka mayar da hankali, ne Allah yake nufi da wannan? Kuma ke sai mutum sai ga cewa mutum bai da tunani. قال الفصل ولا دليل عليه، إنما الأمر أنه لما أخبر بما صاروا إليه من الخسارة، domin Allah ya kafa dalili ne, wa innama al'amru, domin wannan umarni, annahu lamma akhbara bima saru ilai, da Allah ya ba da labarin abin da suke aikatawa, min al-khasara, na asaransu, fil akhirah. In dai irin wannan aiki ne, bautan gumaka da bin wanda ba a ce a bi shi ba, da baya da ba da mutum da mara mutum goyon baya wanda ba a ce a mara masa ba, fil akhirah. Allah ya ce ne suka doge a kai, sai Allah ya ce akhbara bima saru, labari Allah ya ba da abin da mutum ya dore akai yana aikata. Kana barna ka ce ka tuba, kaki. Kana zina ka ce ka bari, kaki. Kana saba ma iyaye aka ce ka bari, kaki. Kana bautan wani Allah aka ce ka bari, kaki. Kaki neman halal aka ce ka bari, kaki. Ka bi ka nufar haram, ka nemi halal, ka ce a'a, haram ka fi gane mawa. Zakara annahu qad azaha ila li fi dunya, Allah ya bayyana kuskuren ba duniya. Kada ku yadda ku yi kuskure, sai suka yi kuskure. Bi irsalin rusul, Allah ya nuna musu, ya turo manzanni. Wa laqad arsalna ilaihim rusula, Allah yake muka aika musu da manzanni akan su bayyana ma bayi, ni fa ina ce musu bauta mu. Kowane annabi zai ce fattaqullaha wa ati'u, ku ji tsoron Allah binin da yi. Kuna fahimta na? Ma lakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abin bautawa kuma bayan Allah. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi mun biyayya akan abin da nake muku nasiha. Ya ba zai yi ba. Ko suka yi annabi sallallahu alaihi haka da suka yi suka karyata, fa aqaruha, suka soki ayan Allah, fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaha wala yakhafu. Wa Allah yake ban tsoron abin da zai zo baya. In akwai wani abu to na yi nar Allah ya narkar da su gaba ɗaya. Allah yake cewa wa ma kunna mu'azibina hatta nab'atha rasula, ba za mu kama mutum mu jefa cikin azaba ba sai mun tura mai da dan sako, kai kai haka za ka fadawo ka shiga hankalinka. Ai uba ma zai ce Allah in na kama ka, ko kuma uwarka ta aike ka ta ƙi zuwa, sai ta dawo, ka dawo kana irin ɓuya-ɓuyan nan, sai uwan ta ce ta ga kanin ka nan duk da take je ka siyo min siga an na sa a kunu, ga shi bai zo ba har kuka tashi tafsiri. Sai ya zo, ai an aike ni, sai ka kuma kace Uwarka ta aike ka, uwar ta aike ka, ta ce wani ya aike ka, in na riƙe ka kuma ce to wannan shi ne Allah ya yi jawo mutane kulli. Ni na halitte ka, na ce ka bauta mun, sai ka ki. Sai ka ga cewa suna bauta ma wani Allah. Shi ne Allah yake cewa mu innahu la yaghfiru, Allah bai gafarta, suna bauta na man yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah zai gafarta ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna dhalik, yana gafarta ma koma bayan haka liman ya sha ga wanda ya dama. Kai ka ta alfasa, ka ta abin da ka ga dama, kada ka je wurin boka, kada ka hada Allah da wani, kada ka yi duk wata shirka ka mutu. Annabi ya ce Allah na iya saka ramu, Allah zai ce shiga aljanna saboda baka taba hada da wani ba. Kana cikin talauci ma Allah, kana cikin walwala ma Allah, kana cikin damuwa Allah, kana cikin fara Allah, ba ruwanka da kowa. Aka ce wani ya aka yi cikin tsananin nan, ka je wurin wani wani kai ce Allah ne ya jarabce ni kawai. In Allah ya canza komai zai canza. Ka saki matan kan nan, ita ce fara fara kafa. Al'amarin nan tun da ta aure ta kana ta asara, kana ta kaza, sai ka ce a haka Allah ya azurta ni da wannan mata, sai na haƙuri. Idan Allah ya nufi azurta ni da arziki ya min sanadiya, ko tana nan ko ba ta nan. In Allah bai nufin zan yi wadata ba, ko tana nan ko ba ta nan, ba zan samu wadata ba. Saboda haka arziki da talauci na wurin Allah. Mata ba ta iya samun arziki, mata ba ta iya samun talauci, wannan duka yana hannun Allah ne. Allah huwa razzaqu, shine mai azurtawa. Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, Allah yake annabawa na manzanina sun zo da gaskiya, fa hal lana min shufa'a, muka karyata su, yanzu muna da masu ceto, fa yashfa'u lana, da za su nema mana ceto a gaban Allah. Ubangiji, akwai mutumin da zai zo gobe kiyama, annabawa ma ana nafi nafi, annabawa ma ana nafi nafi, kowane annabi shi ma yana haka yana haka, kowa na buya, ana nema a je wurin wani, a je wurin wani, kowa ya ce ba ni ba ne, kowa ya ce ba ni ba ne, sai a zo a kullo kawai, sai annabi ce ana laha, ana laha. Wa aka kira? Annabi. Wa aka kira? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zai ce ana laha. Allah ya bashi wannan dama ya zo ya ceto. Wane ne farko wanda zai zo tsaya akan jahannama? Annabi Muhammad. Yana rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, ummati, ummati, rabbi sallim, al'umma na wucewa, rabbi sallim, al'umma na wucewa, rabbi sallim. Sai an gama wucewa gaba ɗaya, suna wani wuri suna jira annabi. Da annabi ya je can ma ya je ya jagorance su, an tsallaka wuta, ya je ya jagorance su a je alkautar, inna a'tainaka alkautar, a je a sha alkautar. Bayan an sha alkautar shikenan an yi wanka, annabi ya jagorance su a zo aljanna, a zo a buɗe, ya ce a buɗe, a ce waye? Zai ce Muhammad Rasulullah. Ya ce kai kaɗai aka ba mu umarni a buɗe ma aljanna, sai ka shiga tukunna, sa'an nan wani ƙato, sa'an nan a buɗe ma annabi aljanna. Annabi ya shiga sai ce to ku shiga jama'a, a shiga, a shiga. A nan ne annabi zai ce Abubakar, kana leko aljanna za ka ji ana kiran ka Abubakar zo ta nan, Abubakar zo ta nan. Aljanna guda takwas gaba ɗaya, kowane ƙofa annabi ke iya ganin ka, ƙofa zuwa ƙofa ya yi tafiya shekara 500. Ƙofar aljanna daga ƙofa zuwa ƙofa faɗi ki kawai. Za a ce ka shiga, ba wanda zai ture reniya. Ana shiga shikenan za a ce kawai ikra warta'i, karanta ayan Qur'ani, ka yi sama yanzu ka daidai karatun Qur'ani ka daidai ne daidai masaukinka. In abin da ka tafi alam tara zuwa na ne karanta kawai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sai zai sa wa arsala alaihim tayran ababil, sai zai sa tarmin bi jami'in ko aziyar. Ka gama aya biyar, ila fi Quraish biyar, ila fi biyar, ka gama wannan sai kama araita allazi yukadibu bidin, kana wurin kafirjiyar. A haka kana tafiya kana tafiya, ka kama kul ya ayyuhal kafirun, inna alaina idza jaa, Tabbat, kul huwa, falaki, nasi, inda ka tsaya sai ka ce sadaka Allah. Sai a ce ta manta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, tana tafiya.
Allahu akbar.
Mutum iya haddanka, iya masaukinka, kana zuwa wurin za ka ga irin ado ne wanda baka taba gani ba. Ba idan ka kalle ta ma, wato kamar madubi ne kana kallon kanka. Kur'i annabi ya ce inda za ta lebo fatin ta duniya, wallahi na mun ya fi tsare mani jikin shi gaba ɗaya. Fatin matan hurul idan ya lebo duniya sai ya ji ya cikin wata, hatta rana sai an kara, saboda kyawun farshen. Idan namiji ya gani, billahi sai ya fi tsare ruwan mani gaba ɗaya na jiki saboda kyawun farshe kawai, farshe kawai. Allah, Allah ta azurta. ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أي في خلاصنا مما صرنا, cikin abin da muka keɓance kanmu da bautan gumaka, Lata, Uzza, Hubal, Manata salisata al-ukhra. Kuma dai yawa mu kuma dai abin da wa'incan suka yi, mu ma idan muka saki a can, annabi yana cewa, kuna mai kana ha mu qra'u kitabiya, ku zo ana ba ku littafi, ku karanta littafi, kun yi ga aljanna nan. Kuna mai kana idan kuka je kiyama za ku yi aljanna, kuna bayan Allah ku karanta littafi, an ba ku littafi da hannun dama. Annabi ya ce annabi ne za ku shuka yi. Suka ce a kai wawa ne, kana mai da a iyayenmu, inna wajanna abana wa inna ala atharihim la muhtadun. Mu akan addinin kakanni nan Allah kai za mu mutu. قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فنعمل غير الذي كنا نعمل. Allah ka mayar da mu duniya. Wallahi idan aka dawo da mu duniya da ayan nan, aw nuraddu, wallahi mu roƙa mana dawo da mu duniya, fa na'mal, mu yi aiki, ghayra alladhi kunna na'mal, wallahi ba irin aikin farko ba, za mu jajirce ne mu yi. Ka kauli Allah ce walau tara idh wuqifu ala nar. Me kake gani ya Muhammad a lokacin da za a tsaye da 'yan wuta a cikin wuta? Walau ruddu la'adu, da an ce ku dawo duniya, a guje za su dawo. Lima nuhu an, abin da Allah ya hane su. Wa innahu lakadibu, wallahi kariya take, in suka dawo duniya za su aikata shirka ku ba abin da za su shirkan nan shi za su, don abin da Allah ya gina ka kai a kai za su mutu. Ka duba mana, akwai mashi'a, mashi'a na mai mashi'a, ganin daman Allah, Allah ya yi gina ɗan wutar. Za ka dinga aikin ɗan wuta, kana aikin ɗan wuta, daga baya kana aikin aljanna, kana aikin aljanna, daga baya sai aikin wuta ya rinjaye ka, sai ka shiga wuta. Za ka ga wani yaro aikin zuciyar shi kawai a masallaci. Ina kake masallaci, ina kake makaranta, ina kake karatun Qur'ani, ina zai shiga hadda, ya haddace littafi, ya yi kaza, ya tafi markaz sauraron wa'azi, ya tafi ina sauraron wa'azi, ya je Nigeria ya tafsiri, kuma je ya je markaz tafsiri, kuma je ya je ina tafsiri, ya zo na tafsiri, aikin da duka rayuwar shi haka Allah ya rubuta shi. Wani kuma tun da ya taso rashin kunya, abokanai na banza, ya fara taba, ya fara buguwa, ya fara neman matan banza, ya fara, ya fara, Allah ya kaga jarta kawai ya yi kashe, ya yi sata kashe. Ko kuma haka nan kaɗai ya fita zai je da niyyar sata ko da niyyar fashi ko da niyyar wani abu, kawai shi ke nan bagdadan kawai Allah ya kabara shi. Bai yi satan ba, ya mutu akan mummunan niyya. Wala nukadibu bi ayati rabbina, Allah ba za mu karyata ayoyin Ubangijin ba, wa nakuna minal mu'minin. In aka mai da mu za mu kasance daga cikin mu'minai. Bal ba da lahum ma kanu yakuna min qabl. Ai abin da aka gina su da farko, aka ce ku yi, aka bayyana muku ga shirya tun da farko, kuka ki. Kad khasiru anfusahum, kuka tabar da kan rayukanku, wa dalla anhum, kuka batar da kanku daga bin Alqur'ani, ma kanu yaftarun, abin da kuke kirkira shi ya halaka ku. Ay khasiru anfusahum, suka tabar da kansu da dukhuli lahum nar, da shigar da su da za a yi wuta, wa khuludihim fiha, da dawama da za su cikin wuta, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, dhahaba anhum ma kanu ya'budunahum, abin da suke bauta ya tafi ya bar su.
Ya tafiya masu min dunillah fala yashfa'una fihim, ba za mu ceto ba, ba mai ceton su. Wayan can ba sai ku bauta mana ba. Yanzu da Annabi Ibrahim mahali da masiri, ku duba wa'annan kuma kan mana. Yanzu wa'annan suna ci ko suna sha? Kuma sai ɗauki abinci ya kai musu, ba su ci ba. Ya ɗauki ruwa ya kai musu, ba su sha ba. Eh, sai ce ba za ku yi magana ba ne? Kuma sai ce yanzu baba, yanzu za ku faɗi za ku bauta ma mala yubsir, abinda bai gani. Kuna wanda na wala yasma'u, bai ji. Kuna wanda wala yubsir, bai gani, bai ci, bai sha. Haba baba, sai ce a suna ji amma ba ka gani, suna sha amma ba ka gani. Don su ba sa fare da shan mu suke yi ba, don su buƙatar su kawai su yi mana. Shi yasa mu kuma mu yi musu wanka, mu yi musu kwalliya. Kana ganin su nan ba sa motsi, amma wato wa'annan da za a nuna musu irin falalansu da irin aikin da suke a wurin, in ba don su ba da mutane. Gunki ke wanda yake sujada da wannan haka yake da wanda yake bauta mutane, mutumin da suka bauta. Inna rabbakum Allah, Allah yake.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
Allah yake cewa inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lallai ubangijin ku Allah wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida, a cikin kwana shida Allah ya halicci sama bakwai, ya halicci ƙasa bakwai, sa'an nan ya daidaita kan al'arshi. Yughshi laylan nahara, dare yana rufe yini, yatlubuhu hasisa, yana rufe shi, yana neman sa da gaggawa. Me ke neman waye da gaggawa? Dare yana neman yini da gaggawa. Wal shamsa, da rana, wal qamara, da wata, wal nujuma, da taurari, musakharatun, horarru ne, bi izni, bi amri, da umarnin da suke gudu. Rana sai ya gama nashi gudu, kun ba sai wata ta zo ta yi nata ta tare da ita. Ta Allah ya ce wa laqad zayyana sama'a dunya bi masabiha. Ta Allah ya ce sai na ga wata duniya da daddare za ka ga kamar fitila. Wanda taurari ne kawai, kana ɗagawa za ka taurari, wane ka ne ba. Ta Allah ya ce wa ja'alnaha rujuman lishayatin, sai na sa su boma-bomai ne domin jifan shedanu. Da da nake ƙarami sai a ce mun in na ga tauraro nan ya faɗi, in na tambaya wannan fa, ya ce ai wani babban sarki ne. Sai na je makaranta kuma, da na yi makaranta a cikin littafi kuma sai annabi yana ba da labari, idan ka ga tauraro ya faɗi, wato sun je ne su je yulquna sam'a, sun je su nemo labari abin da zai faru gobe ko abin da zai faru an jima, saboda su zo su raɗa ma bokayen su wanda suke aiki da su. Kuma sai idan suka je, aljani ne ya hau kan wannan aljani, wannan aljani ya hau kan wannan aljani, wannan aljani ya hau kan wannan aljani, sai sun je can sun kusa su zo dab da inda jinsu za su ji, sai Allah ya sauko da tauraro ɗaya sai ya narkar da su duk sai su mutu. Gobe kuma haka za. Idan ka ga wannan ba wani babban sarki, babban shedan ne. Kuma sai ya ce ma wani sarki ne mutuwa shi, wato shedan ne ta suka ci. Allah ke cewa wa nujuma musakhkharatin bi amrihi. Allah ke cewa wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayata al-layli wa ja'alna ayata an-nahar Litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab wa kullan fassalnahu tafsila. Allah yake cewa wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn, sai na sanya muku dare da wuni ayoyi guda biyu. Fa ma'auna ayatal layl wa ja'alna ayatan nahar. Lokacin da muka kautar da dare sai mu kawo yini. Kuna ban kana Allah yake cewa li ta'lamu adada sinina, domin ku san lissafin shekaru, wal hisab, domin ku yi lissafi, domin ka san lissafi yau da azumi 12, 13, kuma kin a haka a haka sai ka ga cewa azumi ya tafi ɗaya, wani azumi ya kila wani yau aka shi 12 da azumi, wani azumi yana zuwa sai ce yau wani shekara shi ɗaya. Kuma kin shine li ta'lamu adadin sinina, domin ku san yawan shekaru, adadin shekaru, wal hisab, ku dinga kididdiga na kwanakin ku na duniya. Allah ya ce wa kullum fassalnahu tafsila, dukkan shi mun rarrabe shi rarrabe. Ala, ku saurara, lahu khalqu wal amru, halitta da umarni na Allah ne. Allah shi yake halitta kuma Allah shi yake umarni. Allah ya halitta ka kuma shi zai ce ma'i, dole ne ka yadda Allah ya ce ma'i, kuma shi zai ce bari ka bari, i ka yi, bari ka bari. Wa ratilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani daki daki, dole ka karanta. Ko min laila, tafi dare, illa qalila. Shi sa nafilan annabi wajibi ne. Yanda sallar da asar da muka yi dazun nan ya zama wajibi dole kai sallar da asar, haka annabi dole nafila na dare farilla ne. Kai ba ka gaba cikin sunna kiyamun ne. Azumi kai azumi kawai sai annabi ya ce Aisha, ya ce wa Aisha, fito min da tabarma mana. Sai ta fito, ya ce shimfiɗa na masallaci. Annabi ya shimfiɗa, sai annabi ya kabbara ko Allahu akbar, sai fara kiyamun ne. Ya ka samu mutane kaɗan suka bi shi. Washe gari annabi ya ce Aisha, shimfiɗa min tabarma. Ta shimfiɗa mana. Annabi ya fito ya kiyamun ne. Sai aka samu sahu ɗaya ko biyu. Kuma je kashe gari annabi ya fito ya ce a shimfiɗa mai tabarma, aka shimfiɗa mai, aka samu kusan kwatan masallaci layi uku ko huɗu. Kuma je labari ya watsu a Madina, ya watsu gidajen jama'a, annabi kaza, annabi kaza, ana kiyamun laili, ana kiyamun laili. Aka zo aka cika masallaci dan annabi bai fito ba. Sai mutum wani ya tashi, as-salatu jami'a, shiru, annabi bai fito ba. As-sala, shiru, annabi bai fito ba. Kawai ya ga mai kiran sallah ya zo kiran sallah. Sai jama'a suka watsi kawai. Aka je mai sauro ya kama sauro, wanda bai zo da kayan sauro bai tafi neman kayan sauro. Kuma sai sahabbai ta ce ya Rasulullah, muka tsaya a nan muna ta jiranka domin ka zo mu yi kiyamun laili, baka zo ba, kwana uku nan mun ji daɗi. Sai ya ce da na fita jiyan nan, da na fita da ta zama wajibi, saboda ina tsoron kada Allah ya wajabta muku ku kasa ɗauka. Ku fahimce ni? To nan ne asalin kiyamun laili. Sa'an nan Umar, zamanin Umar da ya zo sai ya samu sahabbai, wannan na nafilan shi daban, wannan na nafilan shi daban, wannan na nafilan shi daban. Sai na Umar sai ya tsaye da wani yake duk ku bi shi. Kuma sai suke bi shi. Shi ya kirkira annabi ya fara nafilan kiyamun laili. Wannan shi ne hujja. Duk abin da za ka yi addini ka gina da dalili. Idan aka ce ma babu dalili ka ƙyale wannan abu. Ka yi aiki da hujja. Wa ya fara fita masallaci ya kiyamun laili? Manzon Allah. Wa yake mata su zo masallaci? Annabi yake la tamna'u ima Allah masajid Allah. Kada ku hana mata zuwa masallatai na. Idan matar ka take za ta je, ƙyale ta tafi. Wannan shine hujja a sunna, hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari. Bayan Allah mu tashi mu yi karatu. Kada ka zama kullu a buga ka yau nan, gobe a buga ka ta nan. Kuna fahimta na? Ka ce ga ka nan dab da aljanna, sai wani mai da kai baya. Kun fahimce ni? Sai wancan kwanci aljannan dai za ka je. Kun fahimce ni? Ya wurga ka, ka zama kullu, ka kasance ala basiratin, ka bauta ma Allah kan hujja. Kana da hujja, duk abin da kai kana da hujja. Duk abin da kai kana da hujja. Allah yake cewa me? Fa tazil nisa fi. Kada ku kusanci mata suna cikin haila. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Kada ku kusance su sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna, idan suka yi tsarki, fa'tuhunna min haythu amarakum Allah.
Ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku, ku je wa mace ta gaban ta ba ta bayan ta ba, ba ta dubura ba. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum, matan ku kaman gonaki ne, fa'tu harthakum anna shi'tum, ku je gonakin ku yadda kuka ga Allah ya baka. Ku fahimce ni? To wannan kan shari'a ya baka wannan dama. Waye ce? Waye halitta mace? Allah. Waye halitta ka? Allah. A ina ka gani? Allah yake cewa me? Allah yake cewa wa khalaqa, Allah yake cewa me? Wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Yana rantsuwa da abin da ya halitta mace da namiji. Inna sa'yakum la shatta, lalle aikin ku daban-daban ne. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Kuma sai wannan kenan. Sai Allah yake cewa me? Allah yake cewa me? Sai na kalli me? Mace da namiji. Kuna fahimta na? Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna khalaqnakum, lalle mu. Wannan menene? Wannan Allah yana nuna irin daraja ne. Irin Allah idan yana magana bai zai ce lalle ni ba, sai ce inna, lalle mu, saboda shi yake da kan da fadan shi. Saboda wannan alama ce ta girmamawa, ya ce lalle mu, duk da cewa shi ya halice ka, ya halici namiji, ya halici mace, amma ba zai ce shi ba, sai ya ce mu. Kuma jin to wannan kenan. Allah yake ya halici, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah shine ubangiji ko wanda ya halici sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. To mastawa ala al-arsh, sa'an ya daidaita kan al-arshi, yughshi laylan nahar, dare yana rufe yini, yatlubuhu hasisa, yana neman sa da gaggawa, wa shamsa, da rana, wal qamara, da wata, wan nujuma, da taurari, musakhkharatin, dukkan su horarru ne da izinin Allah suke gudu, bi amrihi, da umarninsa. Sai Allah yake so ala ku saurara, lahul khalqu wal amru, halitta nawa ne, al'amru nawa ne, ni na halitte ka kuma ni na isa in ce ma in ka yi, bari ka bari. Kuma sai ya nuna tabarakallahu rabbul alamin. Albarkar Allah ubangijin talikai ya bayyana. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari annahu khalaqa al-alama samawiyat. Allah ya halitti alam. Idan aka ce alam, duniya sama, wa ardihi, da ainihin kasan, wa ma baina zalik, da duk abin da ke sama, da duk abin da ke cikin kasa, da abin da yake saman kasa. Allah ya fi sittati ayyam, a cikin kwanaki 6, kama akhbara bidhalika fi ghairi ma ayatin min alquran, ba aya ɗaya ba ma kadai, ayoyi da dama. Fi sittati ayyamin, al-ahad, aka ce Lahadi, wal ithnain, Litinin, wal thulatha, Talata, wal arbi'a, Laraba, wal khamis, Alhamis, wal jumu'a, da Juma'a. Wa'innan ranaku guda shida su ne ranakun da Allah ya halitta ciki. Wasabi, ranar Asabar Allah sai ya huta. Ijtama'a al-khalqu kulluhu, wa fihi ijtama'a al-khalqu kulluhu, a cikin kwanaki shidan nan Allah ya hada al'umma gabaki ɗaya. Wa fihi khuliqa Adam alayhi salam, a cikin wa'annan kwanuka aka halicci Annabi Adam. Wa ikhtalafu fi hadhihi al-ayyam, sai aka yi saɓani, hal kulla yawmin minha ka hadhihi al-ayyam, kowani abu da nasu yini da Allah ya keɓe na halittar abu. Shikenan. An Ibn Abbas, fa amma yawmu sabt, ranar Asabar kam, falam yaqa fihi khalqun, Allah bai halicci komai ba, li'annahu al-yawmu sabi', domin shine rana na bakwai. Wa minhu summiya sabti, akan wannan ne aka ambace shi Asabar, Asabar. Wa amma al-hadith, ya zo cikin hadith alladhi rawahu Imam Ahmad fi musnadihi, haythu qala haddathana Hujjaj, haddathana Ibn Jarir, أخبرني إسماعيل بن أمية عن أيوب عن خالد عن عبد الله بن رافع مولى أم سلمة عن أبي هريرة قال، أبو هريرة sai yake cewa, قال أبو هريرة yake ba da labari, أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي, annabi sai ya riƙi hannuna, فقال, sai yake cewa, خلق الله التربة يوم السبت, Allah ya halicci kasa, duk wani kasa Allah ya halicce shi ranar Asabar. Wa khalaqa al-jibala fiha yawmul ahad, Allah ya halicci dukkan wani dutse a duniya ranar Lahadi.
Wa khalaqa shajara fiha yawm al-ithnain. Allah ya halitta dukkan wasu itatuwa ranar Litinin. Wa khalaqa al-makruhu yawm thulatha. Allah ya halitta abin da bai so duka makaruhi ranar Talata. Wa khalaqa an-nur yawm al-arbi'a. Allah ya halitta haske, rana, wata, taurari, wa ma ila zalik, dukkan su Allah ya halitta su ranar Laraba. Wa basa fiha dawaba yawm al-khamis. Dukkan wani dabba daga kwaro, kwarkwata, tsuntsu, kifi, dan adam, aljan, waye waye, duka ranar Laraba, ranar Alhamis Allah ya halitta su ranar Alhamis. Wa khalaqa Adam ba'da al-'asr. Dukkan halittu kai banda dan adam Allah ya halitta su ranar Alhamis. Sai Allah yake cewa, annabi yake cewa, wa khalaqa Adam ba'da asr yawm al-jumu'a. Allah ya halitta annabi Adam bayan la'asar ranar Juma'a, akhirul khalqi, bayan ya halitta kowa a duniya. Sai Allah ya kawo dan adam. Mu ne ƙarshen halitta, kuma mu ne Allah ya fifita, wa laqad karramna bani Adam. Hakika mun darajanta dan adam. Ka duba raƙumi, duk girman raƙumi sai ka ga yaro ƙarami yana jarra. Ka ga doki, duk girman doki sai ka ga yaro ƙarami yana tukuwa da doki. Kuma ka ga giwa, duk girman giwa sai ka ga yaro ƙarami. Allah ya hore nan giwa. Kun fahimce? To wa'annan yana daga cikin ayoyin Allah. Kun fahimce ko? To wannan shi ne. Allah yake cewa, annabi yake cewa, wa khuliqa Adamu ba'da asrin, aka halitti annabi Adam bayan la'asar, yawmul juma'a, ranar juma'a, akhirul khalqi fi akhir sa'a, shine ƙarshen halitta kuma a ƙarshen lokaci tsakanin la'asar da magariba aka halitte. Kun san yini dai yana karewa ne, rana na faɗuwa yini ya dare ya shiga, rana na faɗuwa dare ya shiga. Me yasa Allah yake cewa wa atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare? Sai in shi'a suna sahur, suna buɗe baki 12 dare. In shi'a ba ila layl, sai dare ya raba suke buɗe baki. Amma me mu kuma a fitra ta manzon Allah za mu yi buɗe baki ne kana ganin rana ta faɗi, annabi yake ku yi. Me hujjanka? Ai muka ce musulunci da dalili ko? To bari ka hujja. Annabi ya ce inna ma'shar al-anbiya, lalle mu taron annabawa, umirna bi ta'jili fitrina, an umurce mu da mu gaggauta buɗe baki, wa ta'khiri suhurina, mu jinkirta yin sahur, wa an nada aymanana ala shama'ilina fawqa sadri fi salah, mu dora daman mu akan hagun mu saman ƙirji idan muke sallah. A nan ne ka samu me kana da hujja ka samu hannu a ƙirji, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana da hujja, kana da hujja. Annabi yake ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina, ka gaggauta buɗe baki ana rana na faɗuwa. Yana daga cikin sunnan manzon Allah kai buɗe baki. Kuna wanka na ka sa nan ka jinkirta yin sahur. Kada ka ce ƙarfe 10 na dare za ka yi sahur, a ƙarfe 12 dare za ka yi sahur, ƙarfe 1 dare za ka yi sahur. Ka jinkirta sahur sai ka kamar ƙarfe 4. Ƙarfe 4 ka zauna da kyau ka yi sahur ɗinka, kana sahur minti 20 ya ishe ka yi sahur. 4:20 ka gama sahur, ka sha ruwa, ka yi komi. Tsakanin sahur da kiran sallah, Bilal yake, ake tambayan Bilal tsakanin kiran sallah kan da ainihin sahur yaya? Sai ce kafin a ga ana gama sahur ina kiran sallah zai iya ɗaukar ina karanta aya 50. Kuma ce yana karanta aya 50, mukan gama sahur na karanta aya 50 sa'an nan na kira sallah. Wane ne yaushe ne ake asalatu? Asalatu khairu min an-nawm shine kiran sallah na farko a shari'a yake zuwa sunan manzon Allah. Kuna fahimta na? Sa'an nan kiran sallah na biyu idan aka kira shi kenan sai sallah. Wa yake asalatu? Bilal. Idan ya zo kawai zai ce wa jama'a salatu khairu min an-nawm, kowa zai tashi yayi alwala, wanda bai shafa da witri ba yayi. Kuna fahimta na? A zauna ana baki atu saliyatu, ana azkar, ana kaza. Idan wannan ya tashi, Abdullahi bin Ummi Maktum in ya zo ya kira sallah da shi kenan, sai annabi ya fito kawai.
Annabi zai raka sai fajr. Aisha ta ce sai na ɗauka ma kawai Fatiha kada ya karanta, saboda sai ga ya sauri ya gama. Wata rana sai na ji ya karanta Fatiha da kul ya ayyuhal kafirun. Wata rana sai ya karanta a raka na biyu sai karanta Fatiha da kul wallahu ahad. Wannan shine rakatain fajr. Yana karanta raka'o'i masu sauƙi sauƙi. Daga nan kawai sai shiga masallaci ya tada sallah. Kuma ce wannan kenan. Allah ya yi halitta fi akhiri sa'a min sa'ati juma'a fi ma baina al-asr ila al-layl, tsakanin dare, tsakanin la'asar zuwa dare, zuwa kenan mai zuwa faduwar rana. Shine a nan idan aka haifi yaro, idan aka haifi yaro yau, yaushe? Yau ba Alamis ba, inda za a haifi yaro Alamis yanzu, kuma ce to Alamis ba yanzu yini ba, ai rana bai faɗi ba, to za ka ƙirga yau ɗaya, Alamis ɗaya, Juma'a biyu, Asabar uku, Ladi huɗu, ko Litinin biyar, Talata mana nawa? Shida, ko Laraba bakwai. Ba yau Alamis ba, to Laraba ne suna. Sa'an nan za ka sa sunan yaro idan baka da ragon layya, ga ragon suna, sai ka sa suna a kan yadda yake a shari'a, yadda sahabbai suka rajja suka ce mutumin da yake da abin suna yakan bar su, yakan jinkirta sunan jariri sai ranar 7. Idan ya faɗi suna sai yanka. Amma mutumin da bai da rago, bai sa tsammani zai samu kuɗin rago ba, ana mai haihuwa yau sai ce na samu suna. In ka ce me yasa, Annabi Zakariya sai da Allah ya gaya mai wa basharnahu bi Yahya, kun fahimce ni? An mai albishir da Yahya, aka ba da sunan Yahya tun kafin cikin Yahya ma ya shiga. Kun fahimce ni? Annabi aka haifa mai Ibrahim, ana haihuwa mai Ibrahim da safe asuba a masallaci, sai ce jiya da dare na samu da, na sama Ibrahim, na sama babana Ibrahim tukura. Kun fahimce ni? Amma me Hassan da Husaini da aka haife su, sai annabi ya jinkirta bai faɗi sunansu ba sai ranar 7 da ya musu yanka, da ya faɗi suna sai aka yanka. Kuma sai saboda su malamai suka dogara sabon cewa ai su da ya zama na akwai abin yanka, sai annabi ya sa musu suna ranar 7. Kuma sai amma Ibrahim da ba abin yankan a ƙasa, kuma sai aka mai suna ranar da aka haife shi. Wannan shi. To yanzu dai muna kan magana ne bainal asri ila layl, tsakanin ne la'asar zuwa dare. Me dare? Faduwar rana. Yanzu kai mun gama. Me isa yanzu idan an haifi yaro bayan magariba, idan an haifi yaro bayan magariba kenan an haife shi dare ne, daren Juma'a. Kun fahimce ni? Sai a dirka Juma'a ɗaya. Kun fahimce ni ba? Domin yinin yau ka ya kubuce mai, sai a ce Juma'a ɗaya. Kuma sai ya zama nan ranar Alhamis shine suna. Amma idan rana bai faɗi ba, to idan aka haife shi yau, yanzu ya samu yinin nan, to za a ƙirga yinin nan ɗaya kenan, me suna zai kasance Laraba. Amma idan magariba ta shiga, suna zai kasance yaushe? Juma'a. Kuma sai ne yanzu, masha Allah. Wa fi isti'ab al-ayyam sab'ati, wallahu ta'ala a'lam. Shikenan, thumma stawa ala al-arsh, sa'annan Allah ya daidaita kan al'arshi. Falin nasi fi hadha al-maqam maqalatin, mutane suna da magana da yawa akan wannan, kasiran jiddan, maganganu da yawa wanda magabata masu tafsiri suka yi magana akan wato daidaituwan Allah kan al'arshi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah yake babu wanda ya kama da shi, shine shi ne kuma mai gani. Bal al'amru kama qala al-a'imma minhum Na'im. Akan umarnin Allah akwai waɗanda suke magana kamar Na'im bin Muhammad al-Khuzai, Sheikh al-Bukhari, qala man shabbaha Allah bi khalqihi kafara. Duk mutumin da yake Allah yana kama da dan adam ko yana kama da wani halittar shi, aka ce ne Allah yake yana da yadullahi, kuna fahimta na, yunfiqu kaifa yasha. Allah yake hannun shi a buɗe yake, yana ciyarwa dare da rana. Ɗaya kenan.
Allah yake cewa inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, kuna fahimta na? Basirun, mai gani ne, alimun bi zati sudur, masani ne, yana da sanin komai. To sai anan ya ke cewa bal al'amru kama qala al-a'imma, ga magana da yadda a'imma, shugabanni, jagorori wanda suke a musulunci, bal suke cewa duk mutumin da ya siffanta Allah da halittar shi ya kafarta. Wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu, duk mutumin da ya jayayya Allah ya siffanta kanshi cewa shi mai ji ne mai gani, sai kai jayayyan haka, aka ce faqad kafara, nan ma kai kafiri ne, ka fita musulunci. Wa laysa fima wasafa Allah fi nafsihi wala rasuli tasbihin, faman asbata lillahi ta'ala ma warada bihi ayati الصريح والأخبار الصحيح على الوجه الذي يليق بجلال الله نفى عن الله تعالى نقائص فقد سلك سبيل الهدى. Duk mutumin da ya tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kanshi ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sa'an nan ya tabbatar wa annabi abin da annabi ya tabbatar ma kanshi, domin annabi mai tausayi. Kun fahimce? Allah ya kira shi Ra'uf, sunan annabi. Kuna fahimta na? To irin wannan Rahim yana daga cikin sunan annabi, sunan Allah ne kuma. Kuma sai ni to sai zamana sa'an nan ka tabbatar da wannan labari ingantacce ala wajhi ladhi yaliqu bi jalalillah, akan abin da ya tabbatar da siffan maɗaukaki Allah, wa nafa anillah, ka kore ma Allah dukkan abin da Allah ya tauye ma kanshi, duk wani tawaya ka cire ma Allah, kamar mai bacci, Allah bai bacci, kamar gengeni, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengeni ma bai yi balle a ce bacci. Sai ka kore ma Allah gengeni, ka kore ma Allah ne bacci, wannan yana daga cikin sifa na tawaya na Allah. Faqad salaka sabila huda, duk mutumin da ya tabbatar da siffan da Allah ya tabbatar ma kanshi, ya kore ma Allah duk abin da bai tabbatar ma kanshi ba, aka ce to wannan shine yake kan shari'a. Allah ya yughshi laylan nahara, dare yana rufe yini. Sai mu duba mana, Allah yake cewa wallahi idza yaghsha, ina rantsewa, ina rantsuwa da dare. Kuna fahimta na? Wallahi idza yaghsha, da yake rufe yini da duhunta. Wan nahari idza tajalla, ina rantsuwa da yini yayin da yake koranye duhun dare da haskenta. Kuna fahimta na? Yatlubu wasita yadhhabu dhulamu hada biyabi hada, sai duhun wannan ya tafi, sa'annan hasken wannan sai shi. Tabarakallahu rabbul alamin. Qala Ibnu Jarir, sai Abdullahi dan Ibnu Jarir yake cewa ga wannan yabo, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Mu ji wannan da kyau. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man lam yahmadillaha ala ma amila min amalin salihin wa hamida nafsahu faqad kafar. Duk mutumin da bai yaba ma Allah ba ala ma amila, kan abin da ya aikata na aiki na ƙwarai, wa hamida nafsahu, sai mutum yana gode ma kansa. Kuma sai ka ce ka na gode ma Allah da ya bani daman azumta azumi yau da 12. Kuma sai ka ce ka ai ina burge kaina, yau azumi na 12, lafiya na kalau, sai ka ce kai ka ba kanka lafiya. To wannan ka ce ka kafirta. Kuma sai yau 13 ne ko? To faqad kafara wa habita amaluhu, sa'annan aikin shi ya baci. Wa man za'ama anna Allah ja'ala lil ibadi min al-amri shay'an. Ku ji wannan kuma da kyau jama'a. Idan mutum ya ɗauka akan cewa umarni Allah ya sanya umarni, bawa na iya umurtansa ba shi ba, faqad kafara, ta kafirta. In dai a ranka kana ganin wani bawa na iya umurta ka ya halatta maka halal, ya haramta maka haram, ba Allah ba, Allah yake wanda ya raya haka ma ya fita musulunci. Bima anzala Allahu ala anbiya'i, dole ne ka yadda da abin da Allah ya saukar akan annabawa. Liqauli ala ku saurara, lahul khalqu, Allah ya ce ga wannan hujja, shi yake da halitta, wal amr, shi yake da umarni. Tabarakallahu, albarkan Allah ta bayyana.
Ubangijin talikai. Wa fi du'a'i ma'thur, ga wannan addu'a mai daraja: Allahumma lakal mulku kulluhu. Wannan mai tafsirin sai kawo, ya ce ga wannan addu'an da ya kamata ce kana roƙon Allah da shi. Yace ya Allah, kai ne kake da dukkan wata sarauta yana hannunka, wa lakal amru kulluhu, dukkan wata yabo yana hannunka, wa ilayka yurja'u al-amru kullu, dukkan wani al'amari, dukkan wani umarni, dukkan wani tatare tare gare ka zai koma, dukkan ne su gare ka za su koma. As'aluka min alkhairi kullu, ya Allah, ina roƙonka kai da kake da wannan siffar, komai naka ne, komai zai koma gare ka, sarautar naka ne, ina roƙonka da wannan tsarkin sunayenka, Allah ka azurta da dukkan alheri, wa a'udhu bika min sharri kulli, kuma Allah ina neman ka tsari da dukkan wani sharri. Ga addu'a wanda ya zo daga sunnan manzon Allah. Allah ka samu dace. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe ma iyayenmu. Allah ka jikan malumanmu. Wannan mai tafsiri, kafin na zo akwai mai tafsiri a masallacin nan, malam Zaki. Yau ga su duka ba sa doron kasa. Suna fahimta na? Suna cikin ƙasa. Yanda suka yi zamanin suka tafi, ya Allah, abinda suka yi na alheri Allah ka ninka musu, abinda suka yi na kuskure Allah ka yafe musu. Mu ma Allah idan ta mu ta zo, ya Allah, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Kowa da yake cikin wani damuwa, Allah ka yaye masa. Kowa da yake da bukatan shi a wurin Allah, shi kadai ya san wannan bukatan na shi Allah, Allah ka biya mai abin da ya kamata. Ya Allah, waɗanda suke neman aure, da waɗanda suke neman jari, da waɗanda suke neman aiki, ya Allah, kowa ka Allah ka biya wa kowa bukatan shi na alheri. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رحم الضعفاء والفقراء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله.